Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake wa Infinix Smart 8 version 13, yadda ake mata hard reset. Yau insha Allahumma rabbi shine zan nuna. Bayan mun yi mata yadda ake mata hard reset, kuma insha Allahumma rabbi za mu yi bidiyo shi ma kuma akan yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. Za kuma mu yi mata yadda ake cire mata Google account insha Allahumma rabbi. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
bidiyo. Lokaci ba, yadda ake cirewa ake yi wa Infinix Smart 8 hard reset abu ne mai sauƙi. Da farko za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, makunninta na kunnawa da kuma volume ɗinta na rage ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka riƙa taɓa power ɗinta, makunninta na kunna da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan nan wipe data factory reset, sai ka yi taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa. To tana sake dawo da kai wannan fuskar, sai ka sake dawo da ita zuwa kan factory data reset ɗin nan, ka taɓa volume ɗinta, ka sake taɓa power ɗinta. Za ta yi wiping data, formatting data. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi yanzu tana kan reboot system namu. To sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa. Ka shiga sai ka jira. Za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci. Don haka sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko kuma ta samu wata matsala ne. Wata takan yi minti 2, wata takan yi minti ma har 5 ko 4. Don haka sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, shikenan yanzu ka riga ka gama yi mata hard reset. Saura yadda ake cire mata security idan ba ta da Google account kenan. Kamar yadda muka yi magana, insha Allahumma rabbi sai ku bincika cikin bidiyoyinmu, za ku ga yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. Kuma za mu yi bidiyo shi ma akan yadda ake cire mata Google account ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.